Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda muka saba kawo fassarori da muhimman sirruka a wannan channel mai albarka. A yau ma ina ɗauke da wani muhimmin mafarki wadda zan yi bayaninsa ga ‘yan uwa da abokan arzika, musamman masu bibiyan mu a wannan channel na fassarar mafarki. Don haka ina so na yi fassara dangane da mafarkin nan na faɗawa rijiya da abin da ke nufi ga mai mafarki. Kamar yadda muke faɗa, idan aka samu mafarki ya zo lokacin da ake ganinsa, zai iya zama mai ma'ana. To za a iya ɗaukan wannan bayani da zan yi taƙaitacciya domin mutum ya fahimci ainihin abin da mafarkinsa yake nunawa. Kowane irin mutum yana da irin nau'in mafarki, ko kuma idan ya yi mafarki yana da nau'in irin abin da mafarkin yake nufi gare sa. Za ku iya yin mafarki iri ɗaya da wani, wani lokaci ma'anansa na iya zama iri ɗaya, wasu lokutan kuma ma'anonin sukan iya bambanta. Kamar mai sarauta ko kuma wadda bai da matsayi, magidanci, yaro, wadda bai balaga ba ko kuma saurayi. Duk dai nau'ukan mafarkai yana iya bambanta da yanayin mutum. Don haka idan ka duba yanayinka da kuma matsayinka, zai iya maka ƙarin haske dangane da abin da mafarkinka ke nufi. Amma a zahiri mafarki da faɗawa rijiya mafarki ne wanda yake nuni da shiga cikin matsala ko damuwa ga mai mafarki a rayuwarsa. Don haka mafarkin zai zo maka ne a yayin da yake maka ishara zuwa ga wani al'amari da ke shirin faruwa da kai. To mafarki zai iya zuwa maka da wannan siga domin ya bayyana maka wani al'amari wadda zai iya zuwa maka domin ka ɗauki darussa ko kuma ka ɗauki mataki neman kariya ko tsari daga irin wani al'amari mummuna wanda zai iya faruwa da kai a koda yaushe. Don haka idan ka ga ka faɗa a rijiya sai ka fito, wannan yana nuna maka cewa za ka shiga cikin wata matsala ta rayuwa, amma da yardan Allahu za ka iya fita. To sai dai kuwa fitan a mafarkin ya ya kasance? Shin ka fita a cikin mafarkin cikin sauƙi ko ka fita cikin yanayi na wahala da damuwa? To idan ka ga ka fita a cikin sauƙi, wannan yana nuna maka cewa matsalarka za ta iya kasancewa mai sauƙi ne. Don haka wani lokaci akan iya duba menene dalilin musabbabin abin da ya jefa ka a cikin rijiya. Shi ma wani abu ne wanda mutum zai iya dubawa a rayuwarsa. Idan dalili ne wanda ya shafi wani aiki mummuna ko kuma wani dalili ne wani ya jefa ka a ciki, to wannan za mu iya dubawa mu ga cewa mai mafarki yana fama da sharruka daga mahassada da wasu maƙiya haka. Amma idan ya zamana cewa bai san dalili ba, haka kawai ya ga ya faɗa a cikin rijiya, to wannan yana nunawa cewa shiga cikin matsaltsalu ne. Haka nan idan mutum ya kasance ɗan kasuwa, idan ya ga ya faɗa cikin rijiya ko kuma rami, to wannan yana nuna masa cewa zai samu Faɗuwa a cikin harkar kasuwancinsa. Sannan idan ya faɗa ko kuma ya ga ya faɗa sai ya fita, to lallai yana nuna masa cewa zai samu riba kuma zai samu faɗuwa, ko kuma in ce zai samu faɗuwa kuma ya tashi. Don haka sai a yi subscribing wannan channel, a kasance tare da mu domin samun ilimomi dangane da mafarkai da wasu addu'o'i da muke badawa domin taimakon 'yan uwa da abokan arziki. Hakanan kuma idan mutum ya kasance kamar ɗalibin makaranta, ko a ce yana fuskantar jarabawa ta makaranta, kuma yake mafarkin cewa ya faɗa rijiya ko ya faɗa rami, to wannan ina ganin kamar ko da ba bai samu fassarar mafarki ba, zai ji a jikinsa cewa zai iya samun matsala. To waɗannan mafarkai ana nuna maka cewa ga wasu abubuwa da za su faru da kai domin ka kula, wanda idan ka yi addu'a, ka yi sadaka da wasu addu'o'i, to sai ka ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki sai ya kare ka daga sharrin abin da ke iya faruwa a bayan mafarki. Don haka matsayinka za ka duba da kuma yanayin da kake ciki. Shin wane matsayi nake ciki? Menene kuma wannan abu yake iya faruwa da matsayina ɗin ko kuma rayuwata? Don haka akwai abin dubawa sosai, ko da a ce ba ka samu wanda zai maka fassara gwari-gwari ba, to za ka iya fahimtar matsayinka da abin da mafarkinka yake nufi. Don haka.